'Yan kasuwar albasar sun ce yanzu ba sa samun wata karuwa a kasuwancin, kuma wasu lokutan ma sukan tafka asara saboda albasar takan bushe idan ba su sayar ba, musamman yadda take da lawashi wanda bai jure wahala.
Magana kasuwancin albasa, abin da ake ciki yanzu, manoman rani suna shan wuya. A da can baya, a lokacin nan an to ana samun sauƙi, muna sai da albasa ₦1,000, 1,200, 300. Amma a zaman yanzu muna sai da dila albasa ₦500, 400, abin da muke saida ta. In ma muka zo mu ta zama da ita, mu kwashe mu maida gida, kowa aka tambaya sai ya ce ba kuɗi. Kai da zaka sai tila huɗu ko biyar ka kasa, sai ka sai ɗaya ko biyu ta gagare ka sai da cikin kasuwa. Wanda zai zo sai ta 200, 300, in ya zo ba kuɗi ga hannun shi, abin da yake kuka kenan. Bare kai da ake zuwa a kawo ma ka saida. Gundarin matsala da ke fuskanta, a lokacin da canji bai zo mamu ba muna ciniki, lokacin da canji ya zo mamu an anshe kuɗi an tai da su, talaka ba kuɗi ga hannun shi. Ina da ₦20,000 na kai banki, na je an sowa, an ce man zan samu 1,000 ko 2,000, gida na ba abinci, ita zan sai ma iyali na abinci, ba magana kuɗin magani in motsuwa ta kama, ba magana kuɗin ruwa, ba magana kuɗin omo. Wannan 2,000 ne guda za a cinye ta.
Al'ummar dai da ke gudanar da hada-hadar kasuwancin albasar sukan bi gonakin manoman rani suna siyo albasar, suna bi kasuwanni suna sayarwa domin samun riba. Sai dai a hannu guda kuma sun ce suna fuskantar ƙalubale ma daga ɓangaren manoman waɗanda ba sa yarda a tura musu kuɗi ta banki, wato transfer, sai dai a ba su kuɗaɗe hannu. Gashi kuma ana ƙarancin kuɗaɗe a hannu a Najeriya, abin da ya sa ma wasu manoman da kansu kan ɗauki albasar su kai kasuwa.
Kasuwa yanzu komai ya taɓarɓare, taki tsada, mai tsada, amma kayan masarufi, kayan noma ba abin ganna. Sai mu zo mu yebo kaya mu taho kasuwa, asara ta yawa. Ka zo saboda Allah duk manoman bana, mu dai manoma ba mu ji daɗin wannan shekarar ba. Tsakani ga Allah mun yi asara baya kaɗan ba. Ubangiji Allah kawo mana sauƙi. Muna kira ga gwamnati da Allah da Annabi ta dibi kukanmu, da Allah ta gyara mu, ta sauƙaƙa mana.
Canji ya sa komai ya taɓarɓare. In kana kasuwanci da 50,000 sai ta kai yanzu bai wuce ma ka zo da 2,000 ba ko 5,000. Ka zo abincin gidanka ma ya sha ma kai, hidimomi sun yi ma mutane yawa. Ka zo kasuwa ka sai abu ka kasa, ka zo ba ciniki, ka kwashe ka koma gida. Gobe ma ka abin ga kuɗin mota ma na transport sun ishi mutane. Yanzu kana da 1,000, yawan hawan kuɗin mota ma suna ma iya ƙarewa tun wurin kuɗin mota.
Sunana Gida Ibrahim. To kamar ka saya albasa, oga, ka sai albasa lahiya lau, ka kawo kasuwa baka saida ba, kaga ta bushe. In ka koma gida mi kai da ita? Asara. Ka biya mota 300 ka kawo ta, ka biya 250 ka koma, kuma ta bushe. Kaga mi kai kenan? Kaga asara. Amma dan da sabo da baya na zami kasuwar nan mun saba da ita, dole he mu yi. Shi yasa muka daure muna yi.
Albasa dai na daga cikin nau'in kayan gona da al'umma ke nomawa rani da damuna. Sai dai duk ɓangarorin manomanta da masu kasuwancinta kan fuskanci matsala idan ba su saida ba, musamman irin wannan lokaci da ake fuskantar yanayin zafi a arewacin Najeriya.